Barka da zuwa channel na Murta Jalingo. Sabbin zuwa channel ɗin su danna mana subscribe, kana su danna mana alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zaran mun ɗaura.
Bismillahirrahmanirrahim. Littafin Mai Ciki, kashi na 20 kuma kashi na ƙarshe. Cikin ikon Allah da taimakon likitoci na haifa ɗan wata 7. Yana fitowa kuwa ya fara zandara ihu, alamar da ke nuni ya zo cikin ƙoshin lafiya. Nurse ɗin da ke wurin ta nuno min shi, na kalle shi. Hawaye na bin kumatuna. Ta ɗan yi murmushi ta ce, "Kada kankantar shi ta dame ki. Muhimmancin abin shine lafiyarsa kalau." Aka gama kintsa ni tare da canza min ɗaki. A lokacin ne kuma malam shi ma ya shigo, ya kama hannuna ya riƙe, yana ɗan matsawa. "Ki haƙuri, Hauwa'u." Na ɗaga ido na kalle shi, take na hango faɗuwar da yayi ta farar ɗaya. Na ɗan yi murmushi don ganin hankalin shi ya ɗan kwanta. Na ce masa, "Ƙarfe nawa ne yanzu?" Ya ɗaga hannunsa da agogo ke ɗaure, ya ce, 2:15. Na ce, "Har yanzu baka ci komai ba ko?" Ya ce, "Na ci." Zan yi magana ya ce, "Rufe idanuwanki ki bacci ki huta." Ban farka ba sai wajen 7 na safiya. Sambatu da Baba Ladi na gani a zaune. Na yi murmushi muka gaisa, suna tambaya ta jiki. Na ce da sauƙi. Ban daɗe da farkawa ba malam ya shigo da Baba Ladi, sannan ya matso kusa da ni yana tambaya ta abin da zan ci. Na ce, "Haba yallaɓai, ka bari su Samhatu su bani." Ya ɗan yi murmushi yana ƙara kallon hannuna da kunun ya taɓa ya ɗan tattashi. Ya juya ya fita, wata nurse ta dawo tare da shi da kayan dressing. Na zauna a bakin gadon. Ta ɗaye ƙunan sannan ta yi min dressing. A asibiti muka bar yaron saboda umarnin likita na a saka shi a kwalba, saboda ba shi da girma sosai ga kuma rashin ƙwari. Sai dai da gargaɗin kullum za a zo a tatsi nono wanda za a rinƙa bashi safe da yamma. Na dawo gida, sai dai babu Amina a ciki. Abin da na lura kenan. Ban tambayi malam ita ba, shi ma kuma bai ce min komai ba. Sai dai ya roki Umma da ta bashi wacce za ta zauna da ni mai ɗan shekaru. Don haka Inna Hadiza ta zo. Jigo mai matuƙar daɗi nake yi, don kuwa ta ko ta ina ji da ni ake yi ta ɓangare na da kuma ɓangaren malam, don kuwa 'yan uwansa sun zo. Kannan shi da kuma kanwar mahaifiyar shi. A wurinsu kuma na ji zancen sakin Amina. A rayuwata babu abin da nake irin saki. Ko ambatan shi aka yi a kusa da ni sai gabana ya faɗi. Kamar yadda likita ya umarni, kullum muke zuwa baiwa yaro nono. Idan na je kuma za su saka ni na gwada mishi don ya ɗan koyi tsotsa. Sai dai ba sa bari a yi ta bashi sosai saboda rashin ƙarfin muƙamuƙin shi. Sai na tatsa mai yawa a cikin wani abu a ajiye, shine za a riƙa bashi har yamma idan mun koma. Cikin yardar Ubangiji kuma yaron yana ɗan murmurewa. A hankali yana ƙara girma kaɗan kaɗan. Ranar da aka waye gari kwana 7, malam ya naɗa wa yaro suna Zakariya. Ni dai mamaki ya kama ni, na shiga ɗakin don kirana da yayi. Na same shi ya tsala kwalliyarsa cikin shadda 'yar asali fara, yana murza hular da zai saka. Yana ganin isa na ajiye, ya jawo ni jikinsa ya ce, "Wata alfarma zan roka a gurinki." Ya ce, "Wata alfarma zan roka a wurinki." Na ce, "Ta me, yallaɓai?" Ya ce, "Ga malam nan na baki, ki haƙuri ki canza min suna, amma yadda kike gantsara min malam ɗin nan, wani ai sai ya yi zaton idan ya tashi ganina a zaure zai ganni akan buzu." Na ce, "To shikenan, me kake so na ce maka?" Ya ce, "Ga sunaye nan da yawa, ga Dailin." Na karkace na galla masa harara. Na ce, "Eh, ai dole na ce maka Dailin don shi ya fi maka daɗi." Ya kyalkyale da dariya saboda ya gane abin da nake nufi. Ya ce, "Kai, Hauwa'u kenan." Na ce, "Habibi zan ce, shi fa ya yi maka?" Ya ɗan lumshe ido ya faɗi sunan, sannan ya ce, "Masoyiyana kenan. Ko ba daidai masoyina kenan. Ko ba daidai ne da kalmar Larabci ba?" Na ce, "Eh, haka ne, ya yi min." Har na juya zan dawo. Na ce, "To amma ai sunan malam suna ne mai daraja wanda ake yi wa manyan mutane laƙabi da shi. Kamar dai kai, ai na kira ka da shi ne saboda girmanka da darajar da kake da shi a wajena." Ya ce, "Haka ne, Habibati." Na yi murmushi na juya na dawo ɗakina inda aka cika dankam ake shagalin suna ta ban san iya adadin kuɗin da mai gidan ya kashe ba. Duk wadda cewa ya fi kowa sanin jaririn da ya kashe wa wannan kuɗin yana can asibiti kwance cikin kwalbar likita.
Cikin ikon Allah sai yaro ya yi murmurewar da su da kansu suka ba mu shi cikin sati 2, sai dai tare da gargaɗi mai yawa na yadda za a kula da shi. Cikin ɗan kankanin lokaci sai na murje na yi kibar da ta baiwa kowa mamaki. To balle kuma jariri da tamkar hura shi ake yi. Ya yi wayo babu ganin shi, ya yi wayo babu mai ganin shi ya ce bakwai ne aka haife shi. Taruwan da ayyukan gida suka yi min bai hana ni ƙara kula da mijina ba, tunda har yanzu kusan wata 2 Amina bata dawo ba, dan ya ce ya haƙura. Da taimakon Sahura sai komai ya zamo min da sauƙi, sannan shi ma da kansa ya sa a nemo min mai taya ni reno. A wannan lokaci ne nake ganin na taɓa yin amarci a rayuwata, saboda kula da tattali da tsantsar so da Habibu yake nuna min. Sai na gane shi aure dai sa'a ne, idan Allah ya ga dama sai ya baka. Ba kuma yana nufin dan ka yi aure ka fito ka sake ka fito shikenan kai baka da rabo ba, sai dai kowa yana da irin tashi kaddarar. Ni tawa kaddarar ta zan yi wasu aure ne a baya kafin wannan ƙaunar da nake yi wa mijina, kuma sai ta sa na koyi wata dabara ta roƙon Allah a kullum na yi sallah, shine ya ƙara wa mijina sona da ƙaunata, ya kwaɗaitar da shi zama da ni, ya bani ikon kyautata masa, na zamo mace ta ƙwarai salaha a gare shi, ya kuma sa na zamo wata a gare shi a aljanna. To kuma ya amsa, don kuwa kullum ƙara sona yake yi. Ban bar yaran Amina sun yi maraicin uwa ba, don kuwa na tsaya tsayin daka wajen ganin na wadatar da su. Sai dai abu ɗaya da na kula kawai shine shi a da ko da yaushe uwar shi amin shi ɗa a ko da yaushe uwar shi kawai yake buƙata. An wayi gari yau Asabar, kasancewar malam a gida yake bai hana ni baiwa yaran kulawa ba, duk da hidimar da shi nake yi. Sai da suka tafi makaranta sannan na shiga ɗakin nashi. Waya yake yi, ban dai san da wanda yake yi ba. Na ajiye masa plate ɗin dambun naman da na kawo masa, sannan na ɗauko ruwan juice ɗin da na yi masa da ya yi sanyi na ajiye, shi ma ya ajiye wayar yana murmushi ya ce, Hajiya tana hanya. Na ce, amma shi ne baka faɗa ba? Ya ce, eh, ni ma na yi waya da Karima ne take gaya min. Ta yi niyyar yi mana kwatsam ne za ta zo ganin yaro. Wuf na yi na miƙe. Ya ce, ina zaki? Na ce, haba yallaɓai, ai ban ga ta zama ba kafin isowar Hajiya. Har na kammala muhimman abubuwa da zan yi. Tuwo na yi mata na alkama da kuma lafiyayyar miyar kuka. Na yi mata farfesun kayan ciki da yaji da ya ji kayan ƙanshi, na kuma yi mata kunun zaki. Baki ɗayanmu muna zaune a gabanta har da yaran, yayin da take riƙe da Daddy Junior. Abin da yaran suke kiransa kenan, ita ma mamakin girman yaron take yi. Ta ɗan faɗaɗa murmushinta ta ce, gashi kuma cikin yaran babu wanda ya yi kama da shi haka. Ta sanya wa yaran albarka ga baki ɗayansu, ta miko min shi ta fara cin abincinta. Don haka da ni da yaran muka ba su wuri. An daɗe kafin ya zo ya yi kirana, na shiga ɗakin na zauna a can gefe. Ta kalle ni ta ce, matso nan Hauwa'u. Na ɗan kara matsawa gab da ita. Ta ce, buɗe hannun naki magani. Na buɗe gefen hannuna da ke ɗauke da taɓon kunun, don ko ya daɗe da warkewa. Ta ce, sannu kin ji, ki kuma kara haƙuri. A yadda mijinki ya yabe ki, kin samu kyakkyawar shaida, amma kada hakan ya sanya ki ruɗu. Sa ki kalli waɗannan yaran guda huɗu, ki yafe wa uwarsu, ki kuma san Ubangiji shine ya kare ki daga sharrinta, ba wayo ko dabarar ki ba. Ki kuma san shine a kullum zai ci gaba da kare ki. Ballantana a ganin da na yi mata ta canza, ta yi da na sani. Da sabuwar kishiya ai gara wacce ka san halinta. Na umarci mijinki da ya je ya dawo da ita, don haka ku dukanku ku kara haƙuri akan waɗanda kuke yi a da, tunda zama ya haɗa ku tare, kun haifi yara, kuma dolen ku su yi zumunci tunda ubansu ɗaya. Na dawo ɗakina na zauna tare da yarda da abin da Hajiya ta ce. Ita kuma washe gari da sassafe ta tafi. Sati ɗaya cif bayan nan ya shigo ɗakin cikin kwalliya ta manyan kaya, sai kamshi yake yi, ya matso kan kujerar da nake zaune a kai. Ina baiwa Daddy Junior nono. Ya riƙe hannunsa yana wasa da shi, zuwa can ya ce, na ɗauka za mu fahimci juna da ke Hauwa'u. Ina roƙon ki ki bani haɗin kai da goyon bayan da nake nema daga gare ki, tunda kin san ko a da na hakura da zama da Amina, to a yanzu zan bi maganar mahaifiyata, don haka bana son wata matsala daga gare ki. Ya miƙe ya tafi. Wani irin abu na rinƙa ji mai ɗaci a bakina saboda ɓacin rai, wanda daga baya na gane kishi ne. Haka na wuni wannan abin yana nukurkusa ta. Na yi kuka har na gaji. Wato dai shi aure baka samun yadda kake so, kamar dai ni da na yi aure na gamu da matsalar miji da uwar miji da 'ya'yan shi.
A yau kuma na gamu da na kishiya, wanda nake ganin kamar ya fi wahalarwa saboda shi a zuciya yake. Idan kai sa'a ka samu saliha mai tsoron Allah, sai abin ya zo maka cikin sauƙi. Idan kuma ka gamu da muguwa mara imani, to ba saki ba, sai ta kashe ka. Ba komai ke sa hakan ba face ɗacin da zuciya ke yi a ran a kanta. Sai dai a yau na ƙudurci aniyar ƙara wata addu'a akan wacce na saba yi a da, ita ce ta neman tsari da kishiya da sharrinta da kuma muguwar shawara. Zan kuma baiwa mijina goyon baya da yake so, don kuwa na ƙudiri aniyar zan kyautata masa iyakacin iyawata. Tashi ne na fara ƙoƙarin shirya masa abinci don na san a yanzu kam suna gab da isowa. Sannan na shirya yaran gabaki ɗaya tare da sanar da su dawowar mamansu. Ni ma na yi kwalliya mai ƙayatarwa, na gyara yaro muka yi shar. Ba su iso ba sai bayan isha'i. Har ɗaki na same ta, na yi mata sannu, ta amsa cikin fara'a da sakin fuska. Take na yarda ta canza a kamanni, ko da kuwa bata canza a halayya ba, don kuwa ta rame ta yi baƙi ƙirin. Na shiga ɗakinsa da fara'ata, na yi masa sannu da zuwa. Abin da ya bashi mamaki ya sa shi ya rinƙa bina da kallo. Har ɗakinta na koma, na kira ta don mu ci abinci. Sannan ya yi bayanin da zai yi waɗanda nuni ne kawai akan ba zai sake lamuntar raini ko karyar dokarsa a cikin gidansa ba. Hakanan duk wacce ta sake hantara ko zagin wata, to za ta bar masa gidansa, ballantana a kai ga saka hannu a jiki. Ko a halin yanzu kam zaman ya yi kyau, sai na ce ba za mu taɓa zama mai daɗi irin wannan ba. Ta ɓangare na dai ina iyakacin ƙoƙarina wajen ganin ban ɓata mata ba. Hakanan ita ma ƙoƙarinta kullum ta kyautata min ne, don ta fahimci zafin barin gidan miji da 'ya'ya. A kullum kuma za ka same ta tare da Daddy Junior, don a wurinta ma yake wuni, don ko 'yan uwan shi ba sa yarda ya yi nesa da su. Shekara ta zagayo, don haka na koma makaranta a lokacin da Daddy yake da watanni 9. Ya yi kato da shi har yana ƙoƙarin yin tafiya. Ba ni da matsala a game da shi, don kuwa a wurin Amina dama yake wuni. Sai na dawo ne yake shan nono. Zamanmu gwanin sha'awa, mun zama tamkar 'yan uwan juna. Komai za mu yi tare muke yi, babu wani habaice-habaice ko bakar magana. Mafi akasarin gidajen da za ka ga matan sun kasa zaman lafiya daga mazaje ne. A yanzu ne na ƙara yarda da hakan, don kuwa mu a gidanmu da mai gidan ya yi tsaye gashi abin ya tsaya. Sai na fahimci babu wani abin da ya fi auren jarumin namiji daɗi a rayuwa. Ya tsaya ya tsare maka mutuncinka da 'yancinka a waje, a cikin gida kuma ya nuna maka tamkar kai kaɗai ne saboda 'yanci da ƙauna. Na yarda cewa idan har ka ga matsalarka ba ta ƙare ba, to baka ɗaga hannu sama ka roki Ubangiji ba ne, ko kuma baka yi imani da cewa yana amsawa ba. Don kuwa a yau an wayi gari babu wata addu'a da na yi na gaya wa Allah damuwata ba tare da ya biya min bukatata ba. A watan da na miƙa project ɗina na kammala karatun jami'ata, a watan ne kuma na haifi santaleliyar jaririyata ba tare da wani matsala ba. Na tuna abin da babana ya gaya min a ranar da aurena da Ishak ya mutu. Take na yarda cewa addu'ar iyaye ga 'ya'yansu karɓaɓɓu ne, don ko ya amshi addu'ar babana. Ya bani Malam Zakariya, mutumin da na yi ta ƙoƙarin na bijirewa aurensa, sai gashi ya zamo min mijin marainiya. Allah sarki, wannan kenan. Duka-duka a nan na kawo ƙarshen wannan ɗan takaitaccen labarin mai suna Mai Ɗaki. Tabbas mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. Wannan labarin zai nuna muku zamantakewar aure da kuma muhimmancin haƙuri da kuma juriya da kuma ɗaukan kaddara. A duk lokacin da mace ta kasance a gidan miji cikin rashin walwala da rashin samun abin da take so, ki kwantar da hankalinki, ki dage da addu'a kawai. Ubangijinki na sane da ke, bai manta ki ba. Barin ma a ce kin dage da addu'a. Kar ki tunanin cewa ai na yi addu'a yau shiru, jiya na yi, shekaran jiya na yi, na daɗe ina yi bai karɓu ba. Wannan kawai yana cikin jarabawarki ne. Kar ki zaton cewa ba za a karɓa ba ko ba a karɓa ba. Maybe lokaci ne kawai bai yi ba na samun farin cikinki, duka cikin jarabawa ne. Ubangiji Allah ya zaɓar mana abin da ya fi zama alkhairi a gare mu. Allah ya ba mu iko da dama na yin juriya da haƙuri. Daga mazan har matan, Ubangiji Allah ya ba mu ikon haƙuri da juna, ya kuma ba wa Kowace mace zaman lafiya a cikin gidanta. Gashi dai duk da taki Malam Zakariya ta ma cire rai da cewa za ta samu wani farin ciki a gidan aure, sai kuma Allah ya dube ta ya sa mata cewa wannan ɗin shine alkhairinta kuma shine gida da zai kasance gidan zama a gare ta, duk da bata sa a rai ba, bata kuma ɗauka cewa shine mafi alkhairinta ba, amma da yake iko na Ubangiji gashi ya zame mata alkhairi. Mata, a dage da haƙuri da juriya da duk wani ƙalubale da za a fuskanta. Ubangiji Allah ya iya mana. Duka duka a nan zan dakata, sai mun haɗu da ku a cikin sabon labarinmu mai zuwa nan ba da jimawa ba, wanda dai to bana ce muku ga sunansa ba don kowanne zai iya zuwa.